Ka sai madugunsa bai dora ba. Sarari! Gyara kinsa da kyau alheri. Madugu uban tafiya babban dan yatsa, idan da kai in babu kai ba kaɗi ba noma. Gama fada fada fa'ida fada farilla fada mai yawan sandoki, ga na samu ga na mari. Ki gama kafu ma ga motsa taka babban bako, in ka je gidan mutum ka bi shi. Shiri gamamman aiki ko ya albura kuɗi zai shiri zauna lafiya sarki mai adalci. Lafiya damuna ba ki mugunta. Fada fa'ida fada farilla fada mai yawan sandoki, ga na safa ga na marici. Damuna ba ki mugunta. Kowa ya maka alheri ka masa alheri, Allah ya taimake ka. Kowa ya maka mugunta ka bashi da muguntarsa ta ƙarshe. Allah ya ƙara ma lafiya da yadda.
A san kiran fada, har ga Allah ina jin daɗin wannan kirari da kake mun. Wanda kake cewa kowa ya min alheri in masa alheri, kowa ya min mugunta in bar shi da muguntarsa. Lalle wannan al'amari yana min daɗi, ina jin daɗi a cikin zuciyata.
Allah ya ma yawan rai. Shi wannan bawan Allah, Allah ya masa baiwa ta magana. Wato hikima da fikira da Allah ya masa ba kowane ɗan adam ba ne yake da shi. Shi yasa duk lokacin da ya faɗi magana ba kai kaɗai kake jin daɗin maganan nan ba. Kowa a fadan nan yana jin daɗin abin da yake cewa. Allah ya ma yawan rai. Da wannan dama mu ma muke masa addu'a Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Ba shakka Ciroma, bayaninka gaskiya ne, wannan shine yasa ni ma na yaba masa. Ku kuma 'yan fada ta gaba ɗayanku, na hore ku da ku zama masu alheri ga kawunanku, kuma ku zama masu alheri ga talakawanku, saboda duk mutumin da yake yin alheri, Allah zai mishi alheri. Idan mutum ya maka mugunta, ka bar shi da muguntarsa. Shi wannan shine adalci ga masarauci ya matalakansa. Waziri.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin. Ina so ka shiga lungu da saƙo na kasuwannin da suke cin wannan ƙasa tawa. Ka bincika ka ga nawa ake sai da kayan masarufi wa talakawa, musamman ma kayan abinci, don kada a zalunce su.
An gama, yallaɓai.
Kaga Allah zai tambaye mu wannan hauhawar farashi na ba gaira ba dalili da yake tafiya yanzu a wannan ƙarni. Na fito fada a yau ina ɗan jin ciwon kai da ɗan mashar-mashar. Na daure ne na fito, saboda haka zan koma ciki in sha maganin kwanta. Ku zama lafiya.
Gyara ki da kyau alheri. Gaba lafiya baya lafiya. Sarki mai takalmin ƙarfe kowa ka taka ya tau. Damuna ba ki mugunta. Damuna uwa alkai. A shiga lafiya.
Amma kai Ciroma baka kyauta ba. Ya a gaban mai martaba za ka riƙa yaban Sankira?
To Allah ya ma yawan rai waziri, mai martaba ma kenan ya yabe shi, ina ga mu mabiya.
Kai a yabe ka man.
To ai halinsa ne yasa ake yabonsa.
To ni ban da hali mai kyau kenan.
Waziri, ban ce haka ba.
To bari na gaya ma. Daga yau in ka ji mai martaba ya yabi kowa a fadan nan, to ka ja bakinka. In kuma ka tofa albarkacin bakinka, in ka faɗa tarko da sai ka yaba wa aya zaƙinta.
Na isa waziri, niwa.
To ka kiyaye. Kana ji na?
Aji.
Ka kiyaye, in kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Allah dai ya mana alam na shara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sankira.
Allah ya taimaki waziri. Waziri kafu waziri. Waziri kafu waziri. Ai waziri. Na ji an ce kana kira na, shine na ce to bari in gaggauta zuwa. Kaga daga gona ma nake nazarto nan.
Kwarai da gaske. Sankira. Wato Sankira, abin da ya sa na ce ka zo ina neman ka. Ita soyayya a zuciya take. Wato irin hilla da kake wa mai martaba a fada ba ƙaramin burge ni kake yi ba.
Kai waziri, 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 godiya nake waziri.
Shine na zauna na yi tunani, sai na ga ba abin da zan yi da zan burge ka Illa in gayyato ka ka zo gidana ka ci abinci Zinaru.
Wallahi wallahi Waziri, da abin da yake a ran nan nawa sai nake ganin ba ka ƙaunata, ashe kai masoyina ne.
Wannan shine dalilin da yasa na kira ka. Ka zo gidana ka ci ka sha, ka yi nak don ka gane ni masoyinka ne.
To dan Allah mu yafi juna Waziri, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci Waziri.
Ai Sankira da dama haka suke mun kallo. Ni mugu ne. Ba su san kuma ni mutumin kirki ba ne. Na san yau za ka ci abincin Zinaru da harshenka, kuma za ka ban labari tun da kake a rayuwarka ba ka taɓa cin abinci mai daɗin abincin Zinaru ba.
Allah ya saka da alheri Waziri.
Amin, amin.
Wallahi dama kaga na tashi na fita na ɗan zaga gona, ita kuma Deluwa dama bata gama abinci ba. Wallahi kamar ka san yunwa nake ji saboda kiranka daga gona na zarto nan.
To sabuwar dahuwa aka ma. Zinaru?
Na'am mai gida.
Baƙon ya zo, wannan abinci da na ce ki yi dan baƙona ki fito da shi.
Ah, sannu da zuwa.
Ah, sannu ka dai.
Ka ƙaraso kenan.
Wallahi.
Sannu sannu.
Sannu Zinaru, Zinaru, Zinaru.
Na'am.
Sannu Zinaru.
Sannu sannu.
Kai kai kai.
Bismillah.
Kai kai. Ah, to.
Ga abinci nan sai ka fara amfana da shi. Na sani za ka ban labari mai kyau.
Kaga waziri, wannan zabin na maƙocina suna ta tone min shuka. To amma dai wannan abincin, ai sunan mai abincin Zinaru. Wallahi ya daɗi.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Waziri?
Kaga aikin mantuwa ko?
Me ya faru? An yi mutuwa ne?
Sarki baya so ya ji warin tafannuwa. Gashi abincin nan an yi shi da tafannuwa. Duk lokacin da sarki ya ji warin tafannuwa, aljanun kansa da na mahaifinsa da na kakansa da na kakan kakansa za su taru a kansa. Idan ya burkice, to duk garin nan ba wanda ya isa ya shawo kan mai martaba.
Gaskiya kun daɗe da sarki. To mu ba mu san wannan ba ma. To yanzu me mafita Waziri?
Kai, mafita hanya ɗaya ce. Shine duk lokacin da za ka yi magana a fada, ka rufe bakinka.
In yi haka kenan?
Ƙwarai da gaske, ka ƙumshe bakin. Domin ko ya ya ji wannan warin tafannuwan, to lamari ya lalace. Kuma daga wannan ranar mai martaba ya fahimci daga bakinka ne wannan warin tafannuwan ya fito, to ba zai ƙara ganinka da daraja ba.
Ina jin ka Waziri.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.
Abin da ya kawo ni, abin ne ya ci tura. Yallaɓai, ka yi haƙuri da abin da za ka ji na faɗa daga bakina. Haƙiƙa yallaɓai, abin da Sankira yake ma a cikin gari ya yi yawa. Sankira ya bi gari yana faɗa wa al'umma cewa duk lokacin da ya zo ya ma yabo, yayin da kake magana bakinka wari yake yana ɗoyi.
Subhanallah.
To abin ya yi yawa, na rasa ta ina zan ɓullo ma. To yau dai zuciyata ta kasa jimirin haƙuri. Na ga ya kamata na zo na faɗa maka ga halin da Sankira abin da yake a cikin gari.
Lalle.
Kuma labari ya zo kunnena.
Lalle Waziri, ka zo da babban al'amari. Yanzu yadda muke da Sankira da irin ƙaunar da nake masa, maimakon ma in ya san ina da wannan larurar ni ya gaya min na nemi magani, sai kuma ya je cikin talakawa na yana baza ni, yana ɓata mun suna. Kai ko Sankira bai kyauta ba, domin irin ƙaunar da nake masa a zuciyata bai kyauta ba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin Waziri.
Ai kiransa za ka yi a yau ka daɗa tabbatarwa ma.
Iye?
Ka gani da idonka ka ga me zai yi. Domin duk lokacin da ya zo fada Yakan yi wannan abun, amma kai saboda yabonka da ike yi shine ba idanuwanka ba sa iya hango shi kuma me ike aiwatarwa na kyamarka.
Lallai ko waziri, zan yi hakan. Zan aika yanzu a kirawo min shi, kuma zan duba in ga abin da kace din. In kuma ya haka lallai ya tabbata ya yi wannan al'amarin, to ni kuma na san abin da zan masa wanda ba zai sake ƙare ma wani a doron duniyan nan ba. Zai gamu da ni. Na gode waziri, ka je za ka ji zuwan da dawowa.
To madalla.
Yawa, sauka lafiya. Kai ɗan adam butulu, ka duba abin da nake wa mutumin nan, banda ragon layya da irin buhunan kan hatsi da nake ba shi kyauta saboda ina ƙaunarsa, amma ba damuwa. A waziri, an ce damana bana ta yi albarka.
Yallaɓai, damuna bana ta yi albarka, sai dai godiya ga Allah.
To ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. An ce yabanya ta yi lib lib ko ina.
Kwarai da gaske.
Allah ya ƙara maka yadda.
Amin Sankiran fada.
Ya ƙara maka yadda.
Amin Sankira.
Na ji an ce kana nema na ne. Shine na ce gwara in hanzarta in zo kiran mai martaba.
Ba shakka haka ne, ina neman ka Sankiran fada. Waziri.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Magana ta tabbata. Kuma Hausa sun ce biri ya yi kama da mutum.
Wannan gaskiya ne.
To ba wani abu ne sa nake neman ka ba Sankira. Wasiƙa nake so ka kai can Kwanar Dumawa kusa da Kunya, ka kai ma Barde. Kuma ina gargaɗin ka da cewa kar ka tsaya ko ina.
Insha Allah.
Daga nan fada ka wuce.
Insha Allah.
Ka je, in ka dawo sai mu haɗu mu ji bayanai da kuma alheran da aka taho da su.
Godiya nake.
Eh, sauka lafiya.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin waziri.
Ina da ɗan uzuri a gida na mara lafiya.
Na'am.
To ina so in hanzarta in je don in ba shi magani.
Na'am.
To shine nake neman alfarmar tafiya.
Babu damuwa waziri, ai an gama komai, zaka ji zuwan da dawowan. Kar ka damu.
Allah ya ƙara ma
Yawa, sauka lafiya. Yawa, za mu faɗi. Yawa.
Sankira! Sankira! Da Allah ka bayan. Ina takardar da mai martaba ya baka saƙo?
Dana gata.
Ba ni ita nan.
A'a, waziri, in baka kuma? Me za ka yi da ita?
Ba ni ita na ce.
To ai ban gane in baka ba ne waziri. Ni fa mai martaba ya aika ya ce in tafi can Kwanar Dumawa kusa da Kunya in kai saƙon nan wajen Barde, kuma yanzu kana cewa in baka, saboda Allah waziri.
Ba a gabana mai martaba ya aike ka ba? To ba ni takardar nan.
Eh, a gabanka ne, a gabanka ne, haka ne.
Ba ni ita.
To gashi.
Ni zan kai wannan saƙon.
Dan girman Allah, dan girman Allah waziri. Kai haƙuri ka ban takardar nan, me zan koma in cewa da mai martaba?
Ka san Allah, ko shure-shure kake yi za ka mutu. In baka takardar nan ka kai, wallahi ba zan baka ba. Ni ne zan kai, ba fada za ka je ba. Ka je gida ka zauna. Idan na kai takardar nan, duk amfanin da aka samu zan zo in ɗan san ma.
Shikenan, shikenan, ba damuwa.
Yawwa.
Allah ya kiyaye hanya. Amin. Allah ya kiyaye hanya.
Amin. Yawwa.
Oh, Shashola. Ah, waziri.
Barde.
Lafiya?
Saƙo ne daga wajen mai martaba.
To.
Eh. Yawwa.
Saƙo daga Sarki Abdulrahman. Duk wanda ya kawo maka wannan wasiƙa, to ka sare min kanshi, ka saka a cikin ƙwarya, ka kawo min.
Shikenan, ba damuwa waziri. Mu shiga ciki sai a aiwatar da saƙon mai martaba.
To,
Na.
Wallahi yanzu kaga duk motsinta da wani burgaginta da mai duk ba a yi yanzu.
Allah ya taimaki mai.
Wa alaikum salam. Amma barde.
Ga sako.
Sannu zuwa barde. An aiwatar ko?
An aiwatar da komai.
Kai barde ma da an aiwatar ko?
An aiwatar, mai martaba.
Alhamdulillah barde, abu yayi kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barde.
Mai martaba.
Ya na ga saƙon da nake zaton za a kama kuma a kama wani abu daban wanda ba shi ba.
A'a, sako abin da ka bayar shi aka kawo. Waziri shi ya kawo sako, kuma abin da na gani a cikin sako na aiwatar wa waziri.
To ni ba mutumin da na ce a haka aka yi wa ba.
Waziri dai shi ya kawo sako. Allah ya taimake mai martaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka. Allah ya baka yarda. Maki mai sa a yi mai maki, mulki maganin isa, mulki maganin makirci, mulki mai tankwasa rijiya a sha ruwa ko ba guga.
Wannan haka yake.
Damuna baki mugunta. Kowa ya maka alheri yi masa. Duk wanda ya ma mugunta ka bar shi da muguntarsa za ta kashe shi. Allah ya ƙara ma yarda.
Sankira.
Allah ya taimake ka.
Kana raye Sankira?
Ga ni kwa da raina, mai martaba.
Ya aka yi da saƙon da na baka ka kai?
To, mai martaba, ina kan hanya ta tafiya ina sauri sai ga waziri. Ya kwala min kira, na tsaya cak, ya ce in bashi wannan sako shi zai kai. Amma alherin da aka samu ni zai munna wa tukwici mai tsoka. Sai na ce to, ka san abu bin na gaba bin na Allah, kawai sai na ɗauka na ba waziri takarda ya tafi.
To lallai tabbas akwai wani abu tsakaninka da waziri. Ba shi ne ya zo ya gaya mun cewa kana nan kana yawo a gari lungu da kwararo kana gaya ma duniya cewa bakina na wari, bakin sarki na wari?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna
Haka ke zuwa fada ka toshe bakinka da hanci.
Inna lillahi.
Kuma na ga wannan da ido nan ka zo ka toshe baki da hanci.
To, Allah ya baka yadda. Ni dai waziri shi ya gayyace ni gidansa. Ya haɗa min girki na alfarma, abinci mai kyau, wake da shinkafa. Ya sa uwar ɗakinsa, uwar gida ta kawo min na ci. Sai da na ci rabin abinci, sai ya tunatar da ni akwai tafarnuwa. Sai ce to wannan kai kuma idan ka ji warin tafarnuwa, wannan abu ne da kuka gada iyaye da kakanni, kana da aljanu, Allah ya taimake ka. Ka sauka kanka, to wallahi tallahi duk garin nan ka ƙwace ba mai iya kamo ka, in ji waziri. To ni kuma da na ji haka sai na zo na ga bai kamata a ce sanadina mai martaba a ce ya shiga wata damuwa da rudani. In na zo sai in yi haka don kare martabarka, amma na yi laifi, a gafarce ni mai martaba, a gafarce ni.
Mugu har abada bai cika mugu ba sai ya yi sanadin kashe kansa da kansa. Yau ga kan waziri an kawo min shi.
Allah ya taimake ka, ni zan wuce.
To bar dai ka sauka lafiya. A gaida sarki, zan yi maka sako nan ba da jimawa ba. Za ka ga tukuicinka. Sauka lafiya.
Ranka ya daɗe, ai biri ya yi kama da mutum. Watan duk lokacin da Sankira ya zo fadan nan ya yi wannan kirarin nasa, wadda yake sa ka ji daɗi mu ma mu ji daɗi, to duk ranar da na nuna jin daɗi na, wallahi waziri hankalinsa ba a kwance yake ba.
Iye?
Fita, kana fita daga fada zai kiran ya fara mun gargaɗi cewa kar in sake goyon bayan hakan.
Kuma kai baka taɓa gaya mun ba.
Ranka ya daɗe, in na faɗa kuma ai zai illata ni.
Sankira, yi min kirarin nan da kake mun.
Miki baya hana jaki kaya, sai dai in madugunsa bai dora ba. Uwar zuma ka tashi a bika, mai gayya mai aiki. Sarari mai ƙara gudun doki, fili mai ƙara gudun doki, hanya a gaji a ratse. Damuna baki mugunta. Kowa ya maka alheri yi masa, duk wanda ya maka mugunta ba shi da muguntarsa za ta kashe shi. Allah ya baka yarda.